Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta karɓo bashin kuɗin da ya kai dalar Amurka miliyan 400 daga kamfanin CNPC na ƙasar China mai gudanar da ayyukan haƙar man fetur a Jamhuriyar ta Nijar. To da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Gwamnatin ta Nijar ta karɓi wannan bashi ne domin kyautata ayyukan da suka shafi fannin tsaro da kuma sha'anin noma har ma da fannin tattalin arziki. Sojoji da ke mulkin Jamhuriyar Nijar sun ce za a yi amfani da kuɗaɗen ne wurin gudanar da ayyukan kyautata rayuwar 'yan ƙasa. Jamhuriyar Nijar dai na fuskantar ƙalubale da dama a fannin tsaro har ma da sha'anin noma tun bayan da ta shiga turka-turka da kuma tankiya tsakaninta da ECOWAS da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka har ma da manyan ƙasashen duniya. Wanda hakan ya zo bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula ƙarƙashin shugaba Bazoum Muhammad. Wannan mataki na cin bashi da Jamhuriyar Nijar ɗin ta yi zai zama wani yunƙuri na farko da Jamhuriyar ta Nijar ta yi da nufin saita al'amuran gwamnati da kuma kyautata tattalin arzikin ƙasa. A yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar China, an cimma cewar za a biya bashin ne bayan Jamhuriyar Nijar ta fara sayar da ɗanyen man fetur wanda take haƙowa. Fararen hula 13 ne aka kashe a arangama da aka yi tsakanin sojoji da ke samun goyon bayan tsaffin ƙungiyoyin 'yan tawaye da ƙungiyar RSF a jihar Darfur ta Arewa da ake fafatawa tsakanin sojin Sudan da rundunar ta RSF. Shafin intanet mai zaman kansa na Darfur 24 ya rawaito a jiya cewa sojojin sun kai hare-hare ta sama akan wuraren RSF a Khartoum, kimanin kilomita 136 daga arewacin El Fashir, babban birnin jihar, wanda yake a ƙarƙashin hannun sojoji. Ta kuma ƙara da cewa an yi taho gama a yankunan arewaci da gabashin birnin da kuma sansanin 'yan gudun hijira da ke wajen El Fashir. Dakarun RSF sun kai hare-hare akai-akai kan sansanonin soji da ke yankin a yunkurinsu na ƙwace babban birnin jihar da kuma ƙarfafa yankin Darfur da yaƙi ya ɗaiɗaita. Wasu manyan tsaffin 'yan tawaye guda biyu da ke da sansani a yankin sun shiga fafatawa a watan da ya gabata, inda suka yi alkawarin yin yaƙi tare da sojoji domin kare fararen hula. Hemedi ya ce a shirye yake ya ayyana tsagaita buɗe wuta a wani saƙon bidiyo da ya fitar a ranar 15 ga watan Afrilu, a daidai lokacin da Sudan ke bikin cika shekara guda ana yaƙi tsakanin dakarun soji da RSF. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar PDP a Najeriya ya bayyana goyon bayansa ga shugaban jam'iyyar na ƙasa na riƙo, Umar Damagum. Sakataren harkokin yada labarai na jam'iyyar, Debo Ologunagba, shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba a Abuja. Ya ce kwamitin gudanarwar ya nuna goyon baya ga shugaban na riƙon ƙwarya a taron sa na 54 da ya gudanar a ranar Talata. Ologunagba ya ce kwamitin ya nuna goyon bayansa ne bisa la'akari da irin ƙoƙarinsa wajen sakewa jam'iyyar PDP fasali domin ta amsa sunanta a matsayin babbar jam'iyyar adawa a Najeriya. A ranar Alhamis ɗin ne jam'iyyar za ta gudanar da babban taronta, inda a nan ne za a tabbatar da ci gaba da shugabancin Umar Damagum a matsayin shugaban jam'iyyar na riko ko kuma a tsige shi. A shekarar 2023 ne dai aka naɗa Umar Damagum a matsayin shugaban jam'iyyar ta PDP na riko bayan da tsohon shugaban jam'iyyar Chief Iyorchia Ayu aka dakatar da shi. To a nan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wanda mazaɓarsa ta ce ta dakatar da shi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma tsohon gwamnan jihar Kano, ya ce gwamnatin jihar Kano bata isa ta ƙwace kujerarsa ba. Yana mai cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kansa ba saƙo ba, ya ce masa kujerarsa na nan daram dam. Ganduje ya bayyana haka ne a wani bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta da ke nuna shi yana jawabi ga dandazon magoya bayansa da suka kai masa ziyara a gidansa da ke Abuja domin nuna goyon baya. Ganduje ya ce, "Jiya na ga shugaban ƙasa Bola Tinubu kuma na yi masa bayanin komai. Ya gode muku a bisa abin da kuka yi, sannan shugaban ƙasa ya ce ku yi haƙuri, wannan kujera da suke hari, kujerar tana nan zaune daram dam," a cewar Ganduje. Tsohon gwamnan na jihar Kano ya ce Tinubu ya tabbatar masa da cewar kujerar shugabancin jam'iyyar APC a Najeriya tasa ce kamar yadda ya faɗa. A nuna magoya bayan nasa a cikin bidiyon suna murna da shewa.
Da tafi yayin da tsohon gwamnan na Kano ke gabatar da jawabi a gabansu. To wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa koma bayan da aka samu a tsarin kiwon lafiya na mata a yayin haihuwa ya jefa ƙoƙarin da aka yi na tsawon shekaru 30 na daƙile matsalar cikin haɗari. Asusun kula da yawan al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano cewa mata 800 na mutuwa a yayin haihuwa a rana guda a faɗin duniya, abinda ya nuna irin adadin da ake samu kenan tsawon shekaru 8 da suka wuce. Rahoton ya ce akwai buƙatar a samo hanyoyin inganta lafiyar mata da 'yan mata domin magance matsaloli da ake fuskanta a yayin goyon ciki da haihuwa. Kazalika rahoton ya bayyana cewa akwai bambance-bambance da ake samu a sassan duniya. Ya ce ana samun mata masu juna biyu kimanin 130 da ke fadawa matsaloli a yayin goyon ciki a Afirka, waɗanda kuma suke cikin barazana ta rasa ransu yayin haihuwa fiye da yadda ake samu a ƙasashen nahiyar Turai da kuma arewacin Amurka.